Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, littafin Larar Z Adam, wanda ni Shirhi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Ho ho, faɗan zakuna biyu su damisa sai dai kallo. Yana zare takobinsa ya fuskance ta, suna haɗuwa suka rugunsume da albabban yaƙi. Kar ta sankar, faɗan na manya ne, sara suke kai wa junansu cikin baƙin zafin nama, babu ji babu gani. Sun yi imani da cewa lallai idan babu ɗaya to fa ɗaya zai yi rayuwa cikin salama. Hakan ya sa suka harke da wannan yaƙi. Jarumi Jalaluddin ya rinƙa farautar ta yana ƙoƙarin hallaka ta, amma damar hakan ta ƙi samuwa a gare shi. Ƙoƙari yake nuna mata cewa gaba yake da ita kasancewarsa namiji, yayin da ita kuwa take nuna masa cewa lallai a shirye take. Cikin zafin nama ya gabza mata naushi, ita ma da mai da masa da martani, suka ƙara harkewa. Sai dai Jalaluddin ya yadda takobinsa ta faɗi ƙasa, ya durƙusa a kan gwiwarsa a gabanta, ya rintse idanunsa yana kuka ce, "Ki kashe ni idan dai hakan zai sanyaya zuciyarki ta samu natsuwa, ki kashe ni don Allah." Ko ta ga haka sai gwiwarta ta yi sanyi, ita ma ta yada takobinta ta durƙushe ƙasa, suka rungume juna, ta kwanta kanshi suna kuka, kowa ya kasa magana. Suka ɗauki lokaci mai tsayi a haka suna manne da juna a tare. Jalaluddin ya buɗe baki ce, "Lallai na san da cewa kin taimaki rayuwata, kuma ba zan taɓa rama miki ba. Lallai ina godiya sosai, amma ki sani cewa idan dai za ki nuna min cewa ke wata ce, to fa ba za mu taɓa shiryawa ba. Sannan kuma me ye dalilin ki na cewa sai na je na kafa tutar musulunci a waɗannan birane guda uku?" Ko da jin haka sai sarauniya Samrita ta ce, "Ba ni da niyyar cutar da kai, duk da na san cewa shiga waɗannan birane aiki ne babba, amma ina son kai ka shiga kuma ka yaɗa addinin Allah a cikinsa. Wannan shine kawai burina." Murmushi kawai ya ce, "Tabbas zan yi wannan aiki da zarar an kammala wannan gasa, to fa haske zai bayyana a waɗannan birane baki ɗaya da ma duniya." Sarauniya Samriya ta yi ta ce, "Tabbas ne kuskure a baya, amma ka yi haƙuri, kana kuma ka sani cewa ina son ka a rayuwa, sannan kuma ka rinƙa tausasa zuciyarka a duk lokacin da ranka ya ɓaci. Saɓanin haka kuwa mun rinƙa samun saɓani kenan a tsakaninmu." Ya dube ta ya ce, "Babu komai, zan kiyaye hakan a gaba." Ya ƙara da cewa, "Ina maganin Ammar yake?" Ta ce, "Gashi." Suka tashi baki ɗaya suna rungume da juna suka tunkari gidansa jarumi Ammar. Suna isa gidan waziri, wato mahaifi ga jarumi Ammar kuma mataimakin sarkin yaƙi Urwatu, aka yi musu tarba ta musamman. Jalaluddin kai tsaye sanar da su cewa lallai an samu wannan magani ba tare da ɓata lokaci ba, ya musu bayani kuma suka fahimta. Dama da yake Jalaluddin damkar ɗaya yake a gurinsu, kasancewar ba shi da amini sama da jarumi Ammar, haka shi ma Ammar ɗin tare suka taso, haka tare suka yi ƙuruciya kawo zuwa wannan lokaci da ake kai zuwa yanzu kenan. Bayan sun ba da wannan garin magani, mahaifiyar Ammar da mahaifinsa sun yi murna sosai tare da sanya musu albarka baki ɗayansu. Bayan likitoci kuwa suka sanya masa wannan magani kuma suka tabbatar musu da cewa lallai zai samu lafiya nan ba daɗewa ba. Hakan ya sa iyayen na Ammar a cikin farin ciki sosai suka yi sallama da su suka bar gidan. Al'amarin Gimbiya Juwaira kuwa, bayan ta ga yadda komai ya faru a filin gasa tsakanin jarumi Ammar da Sarki Taryan, sai ta tsinci kanta a cikin damuwa mai yawa sosai, har sai da yayanta Sarki Adnan ya gane cewa tana cikin damuwa ce, "Ya ke ƙanwata Juwaira, me ke damunki?" Ta ja dogon numfashi ta ce, lallai Gimbiya Juwaira ta ja dogon numfashi ta ce, "Lallai ina tausaya wa jarumi Ammar, saboda gaban idanuna irin haka ta kasance ga mijina, aka caka mishi wuƙa a ciki, hakan ne ya sanadiyar mutuwar shi. Lallai ina tunanin kar Ammar ya rasa rayuwarsa ta dalilin haka." Sarki Adnan ya ce, "Tabbas komai zai iya faruwa da rayuwarsa, kuma ko ni na tausaya mishi sosai, saboda kowa yana faɗin cewa Sarki Taryan niyyar kashe shi yayi, shi yasa ya buga mishi wannan wuƙa." Sun ci gaba da tattauna wannan hali da jarumi Ammar yake a ciki. Washe gari kuwa suka zo suka duba lafiyar shi, sai dai shi bai ma san ana yi ba saboda bai san kowaye a kan shi ba. Haka suka duba shi suka koma cikin jimami da tausayawa. Al'amarin Sarki Taryan kuwa, bayan ya ɓace daga filin gasa bai bayyana a ko'ina ba sai a fadar birninsa, wato birnin Turkan. Ko da ya bayyana a wannan fada, sai hankulan jama'ar fadar ya tashi lokacin da suka ga halin da sarkin nasu yake a ciki. Sun yi ƙoƙarin ba shi gudunmawar gaggawa don ceto rayuwar shi. Likitoci suka duba shi sosai, sannan suka ɗinke mishi wajen da raunin wajen da jarumi Ammar ya soka mishi wannan wuƙa, sannan ya faɗa musu inda ya ajiye makarin wannan wuƙa, aka kuwa ɗauko aka sanya mishi garin maganin.
Kwana 2 da sanya wa Sarki Taryan magani ya warke sosai, ya dawo daidai kamar babu wannan ciwo a wannan waje. Bayan samun lafiyar da ya yi, kai tsaye suka gana da bokan shi, ya kuma ƙara tabbatar mishi cewa lallai shi zai yi nasara a wannan gasa. Saboda haka lallai ya ƙara jajircewa. Hakan ya ƙara wa Sarki Taryan ƙwarin gwiwa sosai, ya kuma tabbatar wa da bokan nashi cewa zai koma birnin Romania wajen wannan gasa. Lallai sai ya cika burinsa na lashe wannan gasa, sannan kuma sai ya je birnin Romania baki ɗaya ya kafa nashi birnin, sai ya tabbatar da babu wani musulmi a wannan duniya baki ɗaya. Da wannan magana ya girgiza ya ɓace ɓat. Yana ɓacewa jama'ar fadar shi suka rinƙa mamakin yadda aka yi sarkin nasu ya samu wannan ciwo haka a wuya. Shi kuwa waziri murna ya yi sosai a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba, domin kuwa babu abin da ya tsana a duniya sama sarkin nasu, wato Sarki Taryan, saboda shi ne ya wargaza musu duk wani farin cikinsu a duniya, domin kuwa shi ne ya yi wa ‘yarsa ɗaya tilo fyaɗe sannan ya kashe ta. Hakan ya sa shi da matarsa suka ɗauki tsanar duniya suka ɗora wa Sarki Taryan. Ƙoƙari ma suke su samu dama koya take wajen ganin sun ga bayan Sarki Taryan a wannan duniya. Komai da suke yi kuwa suna yi ne ba tare da kowa ya sani ba, ƙoƙarinsu kawai Allah ya ara musu ranar da za su ga ƙarshen Sarki Taryan. Soyayya ta ci gaba da wakana tsakanin Sarauniya Samrita da Jarumi Jalaluddin. Ko da wani lokaci suna tare ba sa rabuwa, sai dai idan lokacin barci ne ya yi sannan suke iya rabuwa da juna. Suna tare da juna, Jarumi Jalaluddin ya dubi Sarauniya Samrita ya ce, "Gobe za a ci gaba da rannan fafatawa, sai dai ina tsoron kada Ammar ya kasa wannan gasa, saboda ni ina ganin cewa lallai har izuwa yanzu bai gama dawowa daidai ba izuwa wannan lokaci." Ita ma haka ta ce, kuma ta ƙara da cewa, "Na san da cewa kawo izuwa yanzu Sarki Taryan ya samu lafiya, dan na san da cewa lokacin da ya ɓace babu inda zai bayyana sai fadarsa. Da zarar ya je can to fa zai samu lafiya." A haka dai suka ci gaba tattaunawa kafin gobe kuma suka ga abin da ke iya faruwa a filin gasa. Al'amarin Sarki Sajasu kuwa, tun bayan da ya shiri tare da bankwana tawagar birninsa ya hau butsun tsafinsa ya ɓace, bai bayyana a ko'ina ba sai a fadar shi. Yana zuwa babu ɓata lokaci ya shiga halwar tsafi, halwar da sai da ya shafe mako 2 yana wannan halwa, sannan ya bani mutane ya ga mutane biyun da za su taimaka mishi wajen cikar burinsa. Mutum na farko shine Sarki Taryan, mutum na biyu kuwa wani sabon jarumi ne wanda yana can wata nahiyar daban, ba ma na Sarki Taryan. Sarki Taryan ya je ya nemo shi, jarumin da zai yaƙi musulmi da musulmi, zai yaƙi musulunci da musulmai a wannan duniya. Jarumin da shi kaɗai yake baje birni komai yawan dakarun yaƙinsu kuma cikin kwana 2. Lallai wannan jarumi shine zai zamo cikon na uku a cikinsu. Bayan wannan jarumi ya koma nahiyarsu, shi kuma zai yaƙi Sarki Taryan ya ga bayan shi. Daga wannan lokaci ya zama sarkin sarakan duniya baki ɗaya kenan. Yana gama wannan halwa ya rinƙa dariya shi ɗaya yana ƙyaƙyatawa. Ko da ya gama da wannan ɓangare sai ya ɗauko madubin tsafinsa ya duba ya ga yadda gasar birnin Roma take wakana. Take rinƙa ganin komai, duk abin da ya faru a wannan gasa da ma yadda Yarima Ukasha ya yi rashin nasara a hannun Sarauniya Yasmin, har da karɓar addinin Musulunci ya yi, da ma yadda dakarun yaƙi cikin baƙaƙen kaya suka zo suka kashe Yarima Ukasha. Hankalinsa ya tashi, ya ƙwalla ƙara, ya ƙara sharar madubin tsafin yana ƙoƙarin gano waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki, amma damar hakan ta ƙi samuwa. Bai haƙura ba, ya ci gaba da ƙoƙarin ganin wa ya aiko su, su waye suka yi wannan aiki, kuma waye ya sanya su, amma ina, hakan ya ƙi yiwuwa. Ko da ya takura sai madubin tsafin nashi ya yi ƙara tarwatse. Ko da ya ga haka sai ya tabbatar da cewa wannan aikin babba ne. Bai haƙura ba, ya ƙara ɗauko wani madubin tsafin ya rinƙa dubawa don ganin su waye suka yi wannan aiki, amma nan ma dai haka madubin ya yi ƙara ya fashe. Sarki Sajasu na ganin haka ya taƙarƙare kurara uban ihu. Yau za a ci gaba da gasar nahiyoyi. Filin gasa ya cika ya tumbatsa, kowa ya halarci wannan fili. Hankalin wasu a tashe, musamman jama'ar birnin Romania wanda suke cikin jimami da damuwa akan jarumin nasu, wato jarumi Ammar, wanda kowa yake ganin cewa bai gama warkewa ba. Attajirai ɗan caca waɗanda suka zuba dukiyarsu baki ɗaya akan wannan gasa, nasarar birnin Romania nasararsu ce, faɗuwarsu kuma faɗuwarsu ce. Hakan ta sa suka zama kasa zama ma ya gagare su. Alƙalin wasa ya shigo tsakiyar fili ya fuskanci al'umma ya gaisuwa ga Sarki Anwar da ma shauran sarakai har da shauran jama'ar da ke cikin wannan gagarumin fili. Filin da ya cikar ƙwari, sai dai idan ka duba jama'ar wannan fili za a kowa ba a natse yake ba a wannan rana ta yau.
Alƙalin wasa ya dubi jama'ar ya fara da cewa yau za a ƙarasa wasan da aka fara tsakanin Sarki Taryan daga birnin Tarkan da kuma Jarumi Ammar daga birnin Romania. Lallai wanda ya samu nasara zai wuce zagaye na gaba. Gobe kuwa za a kara tsakanin Sarauniya Hannatu daga birnin Darul Islam da Jarumi Jiraidu daga birnin Hindu. Yana gama faɗin haka ya koma gefe, wani alƙalin wasan ya shigo ya kira sunan Sarki Taryan, tare kuwa ya bayyana cikin gagarumar shigar yaƙi, sai ka rantse ba shi bane ya faɗi ƙasa ba a wannan fili makon da ya gabata. Yana fitowa fili ya hargitse jama'ar birninsa suka rinka kiran sunan shi suna ƙara mishi ƙwarin gwiwa. Take alƙalin wasa ya kira sunan Jarumi Ammar daga birnin Romania. Kowa ya zuba idanu yana jiran ya ga Jarumi Ammar ya bayyana cikin wannan fili, sai dai Ammar bai bayyana ba. Alƙalin wasa ya ƙara kiran sunansa, nan ma babu alamar shi. Karo na uku ya ƙara ambatan Jarumi Ammar daga birnin Romania, amma ina, babu Jarumi Ammar. Jama'ar birnin Romania suka fara zubar da hawaye saboda sun san da cewa lokacin ficewarsu daga wannan gasa ya zo kenan, saboda babu jarumin nasu a wannan fili. Attajirai 'yan caca kuwa waɗanda suka fi kowa su ne suka mafi kowa shiga tashin hankali. Hankalin kowa a tashe yake, babu maza babu mata a wannan fili. Jama'ar birnin Romania sun yi shiru kamar mutuwa ta gifta. Ana cikin wannan yanayi aka hango wata jaruma da ƙofar da Jarumi Ammar zai fito ta tunkaro tsakiyar filin gasar. Jama'a na hango ta kallo ya koma sama, aka rinka ihu ana murna. Take aka rinka faɗin wace ce wannan jaruma, wace ce? Wasu daga cikin suka fara cewa Gimbiya Kaisim ce, wasu kuwa cewa suke ina, ai Gimbiya Kaisim ta tuni ta daɗe da mutuwa a wannan birni. Mamaki da kasa gano wannan wace jaruma ce ya sa jama'ar birnin Romania tashi tsaye a wannan fili. Ita kuwa wannan jaruma ta ci gaba da wannan tafiya, ta tunkaro tsakiyar filin gasar sanye cikin kayan yaƙi, ta rufe fuskar ta ba a iya gane ta. Tafiya take cikin natsuwa ta tunkari tsakiyar filin. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan ƙasaitaccen ƙayataccen karatun littafin Yaƙin Tutar Musulunci, littafin Larab Adam, wanda ni Shireh Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.